Babu public disturbances a gidan mutumin da aka samu ƙattun banza guda biyu suka fito suka ce wai idan Ahlus Sunna suka ƙara zagin shehunansu, za su yanka mu tsoka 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 tsoka. Ni abin da ya bani mamaki, wai ashe ɗan daudu ma ya san tsoka? Wai tsoka tsoka tsoka, ana cewa tsoka, ana cewa tsoka. Allah, me za a iya fahimta a yaranka? Tsoka ma baka iya buɗe baki ka ce tsoka ba. To da kai da mace kuma me bambanci? Mace ta ce tsoka, ka ce tsoka. Ka ce za mu sassara mu gididdiba, sai mu san namiji da yake magana. Amma ɗan daudu ta sani yanzu yana cewa kai yanzu dan Allah ka kalle mu, ka kalle mu. Musa karazana, Qur'ani yana ziga mu, sunnar Manzon Allah na ziga mu. Wani ɗan iska kazami ya ce mu zai raina. Kun daɗe ba ku zo kun yanka ba don ubanku. Kai, wai mu za ku kalla ku ce za ku yanka wai mu? Wanda bai fasa ba ɗan shegiya ne. Cikin iskan banza. Ku kabbara mana. To duk wanda bai fasa zuwa mu ya yanke mu ko ya sare mu ba, ba ɗan halal ba ne. A kada makan an yankai suke ji da raini, kuma gwamnati ta ƙyale su wallahi. Ya mutum zai ce manzon Allah yaro kankani, ya ce wai manzon Allah ƙarami, wai wannan ba ta girma ba? Sai su dinga sa mu ɓacin rai akan abin da bai kai ya kawo ba. Babu ma shi a maganar kamus ɗin Hausa, ko annabi girmamawa ce. Ko babanka ba zai gaya haka ba, babanka kenan mai girma ne. To yaushe za a kalli wannan a mazaunin abin da za a ce wai da shi za a kama mu wai da hujja? Babban abin da muke so mu faɗa, wanda bai fasa ba shi ba ɗan halal ba ne. Wanda duk bai fasa ba shi ba ɗan halal ba ne. Kuma wallahi wannan tafarkin da malam yake kai, mu ma duk kai ne. Kuma na rantse da Allah ba mu taɓa jin ma a fasa wannan abun ba. In ma malam ya tafi kurkuku kun ɗaure shi, mu za ku ga mu muna nan. In ma ya tafi, wallahi muna nan. Ba inda za mu je, yanzu muka fara. Abin da muke kira shine wayannan yaran ma mun daina kula su. Wannan duk shirme ne da shiririta, bata mana rai kawai za su dinga yi. Ka gane? Amma abin da mu abin da yake ba mu mamaki shine wai wani yaro wai saboda jaki ne wai ya fito ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi karanta a halittar Allah, ɗan kankan. Wai a ce wai gwamnatin nan bata iya ɗaure shi ba, bata iya ajiye shi ba. Ka san fa shi yanzu wannan hukuncin yanka ne a wuyansa a shari'ance. An gama da shi, shi fa mushe ne, gawa ne, amma ga shi nan yana cin tuwansa, yana yawansa a gari, gwamnati ta ƙyale shi, shi ba ɗan iska ba ne, bai zagi kowa ba. Saboda me? Yana biya wa waɗanda suke so bukatunsu. Shi ne kawai, kar ka ƙara kar ka rage. To abin da muke faɗa a daidai wannan gabar shine, mu in ana kallon ba mu da gata, to Allah shine gatan mu. Kuma mun saka Allah a gaba, kuma ba za mu janye Allah ba.
To fa, Allah mai iko kuma buwayi gagara misali. Assalamu alaikum mai sauraro, barkanka da kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Hausar Mu TV. Ka saurari ɗan kaɗan daga cikin tsokaci daga bakin Sheikh Adam Abdallah a yayin ziyarar da ya kai garin Bauchi a masallacin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Inda a jiya ne dai suka gudanar da wata muhimmiyar muhadara. A yayin haka ne wannan tsokaci zuwa ga malamai 'yan Tijjaniya, wanda suka ce duk sanda malaman Ahlus Sunna suka zage su ko kuma suka zagi manya-manyan malamansu, to za su fito su yanka su tsoka-tsoka. To a cikin wannan muhadara ne dai muka yanko kaɗan daga cikin jawabin Sheikh Adam Abdallah, wanda yake daga garin Kano, yi wannan bayani dalla-dalla, kusfa-kusfa, wanda kuka ji daga bakinsa, inda yake mai da raddi da tsokaci, inda yake cewa shege ka fasa kuma ɗan halak bai fasa ba. Wanda bai fasa ba ɗan shegiya ne, a cewar Dr. Adam Sheikh Adam Abdallah kenan. To fa, irin wannan zafafan bayanai dai suna fitowa daga bakin Sheikh Adam Abdallah, wanda a yanzu haka muka kawo muku kaɗan daga cikin abin da ya furta a fusace, raddi zuwa ga ɗaiɗaikun malaman Izala, ɗaiɗaikun malaman Tijjaniya, wanda a baya-bayan nan suka yi wannan tsokaci, wanda ba sai mun kama sunansu ba, kamar yadda shi ma bai kama sunan ba.
Amma dai mai sauraro, ka dai san da suwa ake kamar yadda kake gani. Sannan bugu da ƙari ya ƙara tsokaci zuwa ga gwamnati kan cewar ko an kama Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi an kai shi kurkuku, to su suna nan ba abin da za su fasa. Kuma gwamnati ya kamata ta ɗau mataki akan wasu kalamai da 'yan ɗariƙa suke yi, amma sai dai suka gaza haka, sai suka zo suka ƙare akan Dr. Idris Abdulaziz. Wannan dai ba daidai ba ne kamar yadda da Sheikh Adam Abdallah yake nunawa, kuma za su ci gaba da yaƙi da biɗa har ƙarshen rayuwarsu. Ko da an kama Dr. Idris, su suna nan kuma ba za su janye ba. Babu wani ɗan shegiya da ya isa ya hana su, a cewar Sheikh Adam Abdallah. To irin wannan dai ba bayanai ne kausasa wanda bai kamata a dinga jin irinsu daga bakin malamai ba kamar irin su Sheikh Adam Abdallah. Duk da dai fusata sun aka yi, amma wannan ba kalamai ne wanda ya kamata ba, kamar yadda dai al'ummar musulmi suka sani cewar su malamai ba a san su da irin wannan ba. Amma ala ayyi halin, ita zuciya ba ta da ƙashi a yayin da aka tirsasa ta ko kuma aka kai ta bango. To Allah ya tsare mu, ya tsare imaninmu, kuma ya tsarkake bakunanmu, sannan ya shiryar da mu akan turba madaidaiciya. Wannan rikici tsakanin Izala da ɗariƙa, Allah ya kawo ƙarshen shi, Allah kuma ya fahimtar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya fahimtar da mu ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Kaɗan daga cikin bayanin da Sheikh Adam Abdallah kenan da muka kawo muku a cikin wannan masallaci na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda kamar yadda za ku gani Dr. Idris ɗin shi yake ɗan nusashe shi ma akan ɗaga muryar da kalaman nasa. Sai dai Allah ya kawo mana mafita da sauƙi da rangwame a irin wannan yanayi. Allah ya datar da mu, ya iya mana, ya huce mana gaba. Mai sauraro, za mu so mu ji comment ɗinka daga cikin wannan rahoto da kuma bidiyo da muka kawo maka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka.